Da Chadi.
Labaran barka da asuba.
To a labaran za a ji gwamnatin tarayya za ta sayar da gidajen Emefiele guda 753 da aka ƙwace ga 'yan Najeriya masu ƙaramin ƙarfi. Jami'an tsaron farin kaya na DSS da na 'yan sanda sun kama mutum 20 bisa zargin kutse kan sakamakon jarabawar UTME ta bana. 'Yan sanda ta kama wasu mutane bakwai da suka toshe hanyar zuwa gidan gwamnatin Kano kenan, duka dai da sunan ɗaukar bidiyo. A ƙetare kuma, hare-haren Isra'ila sun halaka mutane 76 a zirin Gaza yayin da aka datse hanyar kai agaji arewacin Gazar. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da kai ta cikin labaran barka da asuba na yau Asabar 26 ga watan Zulkida shekara ta 1446 bayan hijira tafiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 24 ga watan Mayu na shekarar 2025 miladiya. Sai a gyatta zama domin jin cikakkun labaran. Sunana Ahmad Kabo Idris. Gwamnatin tarayya ta kammala shirye-shiryen sayar da wani katafaren gidan haya da aka danganta da tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele ga 'yan Najeriya masu ƙaramin ƙarfi. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ce ta kwato kadarar daga da ke kunshe kenan da gidaje 753 a watan Disamba bara. A cewar EFCC, wannan shine mafi girman abu guda da hukumar ta taɓa kwatowa tun daga kafuwar ta shekarar 2003. Gidan hayan na da faɗin saman da murabba'in mita 150,000 kuma yana ɗauke da nau'ikan gidaje daban-daban a cikinsa. An kwato kadarar ne bayan wani hukuncin ƙarshe da mai shari'a Jude Onwuegbuzie da babbar kotun birnin tarayya Abuja ya bayar a ranar 2 ga watan Disambar 2024. To akalla mutum 20 aka tsarki tsare da su kenan a hannun hukumar tsaron farin kaya ta DSS da kuma rundunar 'yan sanda a birnin tarayya Abuja, a bisa zargin su da hannu wajen kutse ga kwamfutar jarabawar 2025 ta UTME da hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantun gaba da sakandare JAMB ta gudanar. Rahotanni sun nunar da cewa mutanen da ake tsare da su na da cikin wata ƙungiya da ake kyautata zaton tana da fiye da mutum 100 wadda ta kware wajen kutse a tsarin kwamfutocin hukumomin shirya jarabawa irin su JAMB da hukumar shirya jarabawa kenan ta ƙasa ne ko. Majiyoyin tsaron dai sun bayyana a ranar Juma'a cewa waɗanda ake zargin sun amsa laifin kutsen da nufin ɓata suna da kuma haifar da tasgaro ga tsarin, tare da yunkurin hana ɗalibai ci gaba da zana jarabawar WAEC da NECO a nan gaba. Ƙungiyar lauyoyin Sanata Natasha Akpoti Uduaghan da aka dakatar daga wakiltar yankin tsakiyar jihar Kogi ta karɓi takardar gayyata a shari'a da gwamnatin tarayya ta shigar gabanta a babbar kotun birnin tarayya Abuja kenan a makon da ya gabata. A ranar Juma'a 16 ga watan Mayun 2025 gwamnatin tarayya ta shigar da kara mai lamba CR 297 karan tsaye 25 dangane da zarge-zarge da batanci da ake yi cewa ta yi yayin wata tattaunawa kai tsaye a shirin siyasa na yau na gidan talabijin na Channels a ranar 3 ga Afrilun bana. Gwamnatin na zargin sanatar da yin zargin da sani ko kuma kyakkyawan zaton cewa hakan zai iya cutar da suna ko mutuncin wani mutum, kamar yadda sashi na 391 na dokar Penal Code mai lakabin Cap 89 na dokokin tarayyar Najeriya na shekarar 1990 ya tanadar kenan. To a hannu guda kuma, ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta buƙaci gwamnatin tarayya da cika yarjejeniyar da ta cimmawa da ita tun a shekarar 2009 ko kuma ta fuskanci yajin aikin gama gari a faɗin ƙasar. Shugaban ƙungiyar, Farfesa Chris Piwuna, shine wannan gargaɗi a taron manema labarai da aka gudanar ranar Juma'a Abuja. Ya jaddada cewa muhimmancin gwamnati ta cika alƙawuran da ta ɗauka da kuma ɗaukar matakan gaggawa, musamman kan taɓarɓarewar da ake.
Ke fuskanta a jami'o'in Najeriya. A cewar sa, akwai muhimman matsaloli tare da har yanzu da ba warware ba, ciki hadda tsekon da ake fama da shi wajen sake duba yarjejeniyar tun daga shekarar 2017. Tubar kuma mu dawo tun jinin gari ne dale da Goron Dutse. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da cafke mutum bakwai da suka hada da manya biyu da ƙananan yara biyar bisa zarginsu da toshe hanya a kusa da shataletalen da ke gaban gidan gwamnatin jihar Kano yayin da suke ƙoƙarin ɗaukar wani bidiyo don kafafen sada zumunta. Mai magana da yawon rundunar, SP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya tabbatar da kaman nasa a daren Juma'a, yana mai cewa mazauna yankin ne suka kama mutanen suka kuma miƙa su ga rundunar 'yan sanda bayan sun lura da yadda suka toshe hanyar. A cewar sa, waɗanda ake zargin sun garkame hanyar ne da gangan domin ɗaukar wani bidiyon nishaɗi da nufin ƙirƙirar abin kallo. Ya tunatar da jama'a cewa toshe hanya ta tayar da tarzoma ko kuma tayar da tarzoma kenan a fili babban laifi ne a ƙarƙashin dokokin tarayyar Najeriya. To mazauna unguwar Tunga, Ɗorayi da Wailari da ke yankin ƙaramar hukumar Kumbotso nan Kano sun kashe fiye da naira miliyan 1.5 kowannensu don girma ko kuma don gyaran tarangahomar su kenan da suka lalace. To sai dai duk da wannan yunkuri, har yanzu ba su samu wutar lantarki ba. Rahotanni sun bayyana cewa al'ummar yankunan sun ɗauki wannan mataki ne bayan dogon jinkiri daga hukumar da ke da alhakin samar da wutar lantarki, duk da cewa sashi na 15 na dokar sake fasalin ɓangaren lantarki ta 2005 ya fayyace cewa ba aikin abokan hulɗa ba ne su saya ko su gyara kayan lantarkin. A rahotonmu na musamman na wannan mako, wakilinmu Victor Christopher ya gudanar da bincike akan irin halin da al'ummar ke ciki da kuma matakan da hukumomi da masu ruwa da tsaki ke ɗauka domin shawo kan matsalar da ke barazana ga rayuwar yau da kullum ta mazauna yankin. Ga Muhammad Fadil Salihu da ci gaban rahoton.
Bayan shekaru da dama da suka shafe suna fama, mazauna garin Tunga sun fidda tsammani a samun sabuwar na'urar transformer. Kasancewar ɗakin da ake ajiye transformer a da ya zama gurin zuba shara a halin yanzu. A cikin yanayi na tsananin zafin da ya haura sama da digiri 40 na ma'aunin Celsius, Sadiya Muhammad Rabo, mazauniyar yankin, ta bayyana irin wahalar da al'ummar ke fuskanta tun bayan da na'urar transformer ta lalace shekaru 3 da suka gabata.
Gaskiya kalubalen da muke fuskanta suna da yawa akan kuma duk rashin wutan NEPA. Dai yanzu akalla shekara kan ta uku muke ba wutan NEPA a Ɗorayi. Mai girma shugaba, a taimaka, a agaza don Allah don Annabi, a samar mana da transformer.
Ita ma Maryam Adamu Abdullahi, wacce ta goyi bayan maganar Sadiya, ta bayyana yadda ɗanta ɗan shekara 2 ya yi matuƙar kaɗuwa da ganin wutar lantarki a karan farko a wata unguwa da ke makwabtaka da su bayan sun shafe shekaru a cikin duhu.
Ni na ɗan ma da na je unguwa aka kawo ta aka kunna fanka, razana yi. Sakamakon ma shi bai san ma wutan lantarki ba. Kuma babu abin da ya kawo haka illa matsalar transformer.
Bayan waɗannan shekaru, Abubakar Idris Tinga, wanda sana'arsa ta ta'allaka ne da wutar lantarki, ya kasance cikin zulumi tare da zuba ido yana kallon yadda kasuwancinsa ke durƙushewa a hankali saboda babu ciniki.
Ina sana'ar sai da kayan wuta ne anguwa da ɗan gyare-gyaren harkar wuta. To kuma ka san sai da wuta duk wannan abubuwan za su ci gaba. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake nema kasara mana sana'o'in mu na wannan unguwa.
Haka ma lamarin yake a Wailari da ke ƙaramar hukumar Kumbotso, yankin da ke da yawan jama'a mai ɗauke da kimanin mutane miliyan 1 ko sama da haka. Da yake jawabi, shugaban ƙungiyar ci gaban Wailari Katar Reke, Yahaya Usman, ya ce taransifomar tasu ɗaya tilo ba za ta iya jurewa lodin da yankin yake buƙata baki ɗaya ba, lamarin da ya jefa al'umma gaba ɗaya cikin duhu bayan lalacewar taransifomar.
Da ta lalace da muka ɗan haɗa kuɗin da ya kai kimanin 450,000 muka kai ta can Sabon Gari Kwakwace, to yayi mana dai gyara ingantacce, so ta sake lalacewa. Mu dai kiran da muke yi ga malama hajiya gwamnati da ta dubi halin da muke ciki, duba da zafin da ake ciki, saboda ita wannan wuta kamar security ne a unguwa.
Hana ƙarya, a iya cewa yankin Wailari sun samu maye gurbin na'urar taransifomar daga KEDCO kafin ta sake lalacewa, yayin da garin Tunga ba su yi wannan dacen ba.
Kamar yadda wakilin ƙungiyar cigaban Tunga Muhammad Adamu Indabawa ya tabbatar mana.
Transformer nan sai da mutanen unguwan nan suka haɗu suka haɗa kusan naira 880,000, aka je aka gyara transformer nan aka dawo da ita. Ko sati 2 ba ta yi ba ta ƙara yin bindiga. Kai, akwai lokacin da muka nemi ma KEDCO su ba mu transformer ko da tsohuwa ce, mun je a kwamitance ya fi so biyar, amma ba su ba mu transformer nan ba. Ƙarshe ma cewa suka yi ba su da ita.
Bayan shekaru 3 na ƙorafe-ƙorafen da su da babu duk ɗaya, al'ummomin sun ɗauki nauyin gyaran sun ɗora wa kansu, amma wannan wani abu ne na wucin gadi.
Duk irin matakan da 'yan unguwa za su ɗauka na gyara sun yi iyayensu, ba a samu nasara ba. Kuma yanzu unguwar kanta ta fara samun matsala domin waɗansu sun fara tashi sakamakon rashin wuta.
Yawanci hanyoyin da suke zama x-ray way, ko ka fita daga Tunga ko ka shigo, sun fara zama barazana saboda rashin wutar lantarki. Kaga ana bin gidajen mutane a ɗauko wannan, a ɗauko wannan.
Ɗan siyasa ba wanda ba mai magana, amma kowanne sai yaudare mu. Kuma mun riga mun ajiye wannan zaɓe zai zo, ba wanda zai sake zuwa ya ce mu zaɓe shi, wallahi mu zaɓe shi kowa ya shi.
Gwamnati tana farin cikin cikar shekara 2 akan mulki, mu kuma muna bakin cikin rashin transformer, ga sauro ya dame mu. Dan Allah dan Annabi gwamnati ta taimaka mana ta samu mana transformer, ruwan nan da wutan nan muke samu.
Duk da yanke tsammani da suka yi, mai unguwar Tunga Lawan Inuwa ya yi kira ga hukumomi wanda abin ya shafa da su kawo musu ɗauki.
Akalla gidaje wanda muke da shi kusan 1,200 kwanda sai kan transformer nan, ga zafi ga rashin ruwa a unguwa, saboda haka ya haifar da cututtuka. A matsayina na mai unguwa muna roƙon mai girma gwamnati da a duba mu mu fita daga cikin wannan kangi da muke ciki, saboda wallahi da hanyoyin da ya kamata mu bi a gwamnatance mun bi.
Yayin da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar KEDCO Sani Bala Sani ya sake kasa amsa ɗimbin kiraye-kiraye da saƙonnin da aka yi masa kan lamarin, shi ma manajan daraktan hukumar samar da wutar lantarki ta jihar Kano ya ƙi cewa komai kan lamarin duk da irin wahalhalun da mazauna yankin ke fuskanta. Idan za a iya tunawa, a watan Nuwamba shekarar 2013 gwamnatin tarayya ta yi amfani da kamfanonin rarraba hasken wutar lantarki masu zaman kansu guda 11 domin inganta rarraba wutar lantarkin, amma rashin kayayyaki da sauran ƙalubale ya sanya ayar tambaya kan ingancinsu. A yayin da mazauna garin Tunga da Wailari suke cika shekaru 3 babu wutar lantarki, suna kira tare da miƙa kokensu ga gwamnatin jihar Kano, hukumar KEDCO da sauran masu ruwa da tsaki da su gaggauta ɗaukar matakin maido da wutar lantarki a yankunansu.
To a gaida Muhammad Fadil Salihu da fasarar rahoton mana musamman na wannan mako. Za mu je ga sashen talla.
Ilimin yaran mu da gyaran makarantun mu.
Shugaban hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano, Associate Professor Dahiru Sale Muhammad, yana farin cikin sanar da ɗalibai, iyayen yara da sauran al'umma ana ci gaba da sai da katin ɗaukar jarabawar shiga makarantun kimiyya da fasaha ta jiha a harabar hukumar da ke kula da makarantun kimiyya da fasaha ta Kano da ke kan titin Jami'ar Bayero, daura da sabuwar ƙofa, kusa da makarantar koyar da harkar tsafta wato School of Hygiene. Kuɗin katin ɗaukar jarabawar wato scratch card 2,000. Haka kuma hukumar na sanar da ɗalibai, iyayen yara da sauran jama'a albishir na samun garaɓasa. Akwai littafin shirya jarabawar shiga makarantun kimiyya da fasaha na kimanin shekaru 10 da suka gabata, tambayoyi da amsoshinsu. Kuɗin littafin na babbar sakandare 4,000, na ƙaramar sakandare 3,000. Hanzarta ku nemi naku don samun nasara. Wannan sanarwa ce daga hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Associate Professor Dahiru Sale Muhammad.
Uniform da bencina mun samu.
Arewa Rediyo.
Kai, gaskiya na gaji da shuka dusa. A ce kullum mutum sai dai ya dinga kashe kuɗi baya ganin sakamako. Magana nake ta makarantar yara, kin shiru.
Kai ne an baka shawara ka canza musu makaranta amma kaki.
To in na canza musu makaranta in kai su ina?
Path to Success International Academy mana, domin kuwa a Path to Success International Academy za a koya wa yaranka karatu ba coge bare ojoro.
Class.
Makarantar da ta hada da day and boarding tun daga matakin nursery, primary da junior secondary har da senior secondary, ga kuma islamiyya tare da tahfizul Qur'an inda yaranka za su haddace Alqur'ani a cikin shekara 3 a ƙarƙashin kulawar gogaggun malamai.
To kin ga domin mukulli na ki bani adireshi.
Tana nan a Na'ibawa opposite Sa'adatu Rimi College, Zaria Road, Kano. Za ku iya tuntuɓar daraktocin makarantar Alhaji Wada AA Rano ko Dr. Isa Bala a kan lambar waya kamar haka: 08032611482 ko a kan lambar 08069129741. Hakkinmu ne mu kula da ilimin 'ya'yanmu.
Sauraro, ƙarfe 6 da mintuna 14 kenan agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Akalla mutane 76 ne suka rasa rayukansu tun daga safiyar ranar Juma'a sakamakon hare-hare da Isra'ila ta kaddamar a zirin Gaza, kamar yadda majiyoyi da kiwon lafiya suka shaidawa kafar watsa labarai ta Aljazira, yayin da hare-hare ke ci gaba da ƙara jefa rayuka cikin haɗari. Shaidu ga wani farmakin bom da Isra'ila ta kai a gidan wani iyali a sansanin 'yan gudun hijira na Jalabiya a Gaza, kimanin mutane 50 ne suka mutu ko kuma ba a gansu ba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To, a fannin na kasuwanci, kamfanin Dangote ya ƙaddamar da wata haɗin gwiwar noma da ta haura biliyoyin naira kenan da gwamnatin jihar Neja domin ƙarfafa noman shinkafa da kuma bunƙasa tabbacin abinci a Najeriya. A cewar wata sanarwa, mashawarciya ta musamman ga shugaban kamfanin na Dangote, Fatima Abdulrahman, ta ce ta sanar da hakan yayin buɗe bikin kasuwancin ciniki ta ƙasa ta shekarar 2025 da aka fara gudanarwa a birnin Minna, babban birnin jihar Neja.
Za ku saurari labarin wasanni.
Daga fagen wasannin, tawagar ƙwallon ƙafa ta matasa ta Najeriya, Golden Eaglets, wadda ta lashe gasar cin kofin duniya har sau biyar ta matasa, ta samu gurbin shiga matakin kusa da na ƙarshe a gasar ƙwallon ƙafa da ke ci gaba da gudana a gasar baje kolin wasanni na ƙasa karo na 22 a jihar Ogun, bayan da ta duke jihar Ebonyi da ci 5-0 a wasan kusa da na kusa da na ƙarshe da aka fafata a jiya Juma'a. To, baki ɗaya abin da ya samu kenan a cikin labaran barka da asuba, sai dai kafin mu sallama ga bitar kanin su. Tun da farko an ji cewa gwamnatin tarayya za ta ce fanar da gidajen Emefiele guda 753 da aka ƙwace ga 'yan Najeriya masu ƙaramin ƙarfi. Jami'an tsaron farin kaya DSS da na 'yan sanda sun yi ram da wasu mutane 20 bisa zargin kutse kan sakamakon jarabawar UTME ta bana. Rundunar 'yan sanda ta kama wasu mutane bakwai da suka toshe hanyar zuwa gidan gwamnatin Kano da sunan ɗaukar faifan bidiyo. A ƙetare, hare-haren Isra'ila sun halaka mutane 76 a zirin Gaza yayin da aka datse hanyar kai agaji zuwa arewacin Gazar. Abincin maza da zafi-zafi ake cinsa. Abincin maza da zafi-zafi ake cinsa, karin maganar kenan a wannan rana ta asabacin ƙarshen mako. A madadin Abdulrahman Balarabe Isa, jami'in da ya tsara su, Kamaluddin Muhammad ke riƙe da wannan zango. Sunana Ahmad Kabo Idris. Jama'a, a sha hutun ƙarshen mako lahiya.